Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau zan nuna muku me ake ciki a cikin S Empire. Kamar yadda kuka sani, S Empire an kusa listing ɗin shi, wanda listing ɗin shi ba zai wuce nan da sati ɗaya ba, ko kuma in ce ɗan kwanaki da ya rage mana. Wanda dai kwanakin zan ce muku ba su wuce kwana 5 ba zuwa 4 zuwa 6. So kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon idan har dai kuna so ku ci gaba da samun update. Sannan masu buƙatar shiga group ɗinmu na Telegram, link na comment na farko, sannan yana description, a can za ku ringa samun update. So abin da za ka yi shine, idan ka shigo S Empire, kamar yadda kuka sani an kusa listing, abubuwan da ya kamata ka yi shine zan nuna maka a cikin wannan bidiyon. Kada ku mance da subscribing. Idan muka koma ta community ɗinsu, za mu ga tsare-tsaren da su S Empire suka kawo mana a cikin shi wannan listing ɗin a ƙarshen wannan zango kamar yadda kuka sani. Idan muka koma ta shi wannan first posting ɗin da suka yi a community ɗinsu, za mu ga cewa suka ce October 17 18 on 18 UTC, wato suna nufin za a yi listing on October 17, wanda za a yi shi ƙarfe 6 na agogon Najeriya, ƙarfe 6, sai dai ban sani ba na safiya ne ko na rana ne, oho. So da dai su faɗa, insha Allah kafin ranar za mu ji labarin komi da komi. Suka ce there is only little time left to level up your empire. Suka ce lokaci kaɗan ya rage muku da za ku samu level, ko kuma ce da za ku yi ƙara level ɗinku a cikin S Empire. Don haka ‘yan uwa, a dage a je a ƙara level, a yi mining domin level ɗin mutum ya ƙaru, saboda kar ya samu problem. Duba da nasa za su duba da level ne da kuma profit per hour. Suka ce be sure to connect your wallet, wanda ba su yi connecting wallet ba, airdrop section if you have not done so, in baka yi shi a baya ba. Wanda ba su yi connecting wallet ba sosai su je su yi. Suka ce enjoy this final days gameplay. Suka ce ku ji daɗin wa'innan ranaku, soon we will reminisce together. Suka ce a nan ba da daɗewa ba za mu tuna da wa'innan lokaci tare da mu da ku. Suka ce the claim option will be available the day after the chill phase. Suka ce da a buɗe claim ran da aka yi listing na shi wannan token ɗin na S Empire. Muna fatan Allah ya sa mu ga alkhairi, abin da Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Idan muka dawo ta first posting ɗin na biyu kuma, suka ce the time has come to reveal our plans. Suka ce lokaci ya da za mu bayyana muku a tsare-tsaren mu. We promise that S Empire will be listed on tier 1 exchanger crypto exchanges. Suka ce mun muku alƙawarin shi S Empire token will be listed, za a yi listing ɗin shi a tier 1 exchanger. Me ake nufi da tier 1 crypto exchanges? Manya-manyan crypto exchanges like Binance, Bybit da dai manya-manyan exchanges wanda kuka ji ana kiran sunan su irin su Gate.io, manya-manya dai, OKX da sauransu. Suka ce the first exchanger we are excited to announce is OKX. Suka ce farkon exchanger da muke za mu fara bayyana muku shine OKX. Kar ku damu dan ba mu aiki da OKX. Suka ce to trade S Empire on OKX after the TGE listing. Suka ce za a fara trading na shi OK S Empire token a OKX, wato za a fara listing ɗin shi a OKX. Ba wai ana nufin za a fara ba, shi ma za a yi listing ɗin shi a OKX after the TGE. Me ake nufi da TGE? Token generation events. In a bayan an gama listing, wato an gama token generation, an generating ɗin shi event kuma an rarraba mutane, like dai haka token generation event, kun fahimta dai. Suka ce be sure to register on the platform and complete the KYC process. Suka ce ka tabbata ka riga ka register a Bybit ko Binance ko OKX da dai sauransu, sannan ka yi KYC. Me ake nufi da KYC? Wasu ba su sani ba. KYC shine like ka yi verification, ka sa BVN ɗinka ko NIN number ɗinka da dai sauran wasu abubuwa da ya kamata a ce mutum ya sa. Suka ce if OKX is not available in your region, don't worry. In ba a aiki da OKX a country ka, wato a Nigeria, like a ƙasar ka, kar ka damu. Like mu kenan, mu nan Nigeria ba aiki da OKX. So wannan ba matsala bane. Sun ce za su yi announcing ɗin more exchanges announce on the way soon. Za su yi listing ɗin manya-manyan exchanges a nan ba da daɗewa ba, like ƙila Binance, Bybit da dai sauransu. Sai dai ni har yanzu ban ji wani Bybit da Binance sun yi announcement cewa za su yi shi listing na shi S Empire ba. In akwai wanda ya ji zai iya faɗa mana a comment section. So kada ku manta da liking da sharing ɗin wannan bidiyon, sannan ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi sharing, ku yi comment. Masu buƙatar shiga group ɗinmu na Telegram, link na comment na farko. In na ce link na comment na farko, ku je comment za ku ga link. In na ce yana description, ku taɓa kan rubutun bidiyo za ku ga bayanai ya bayyana, akwai link. Ko kuma ku je a Telegram ɗin ku yi searching Musty Tech. Kuna yin searching Musty Tech za ku ga logo na channel ɗinmu exactly.
A can za ku yi joining wannan channel ɗin, insha Allah za ku na samun update a kullum. Idan muka dawo ta S Empire kuma, akwai abubuwan da ya kamata in nuna muku a ciki wanda ban nuna ba, wanda suna da matuƙar amfani kuma ya kamata a ce mutum ya san su a wannan phase 2 ɗin da muke yi, wato season 2 da muke yi, wanda har yanzu ba a bamu wancan na season 1 ɗin da muka yi ba. Kar ku damu da wannan. Na san wani zai ce, "Eh, har yanzu ya to maganan wancan, ya maganan wancan?" Kar ka damu da wancan, ɗan uwa. Insha Allah shine za a yi listing on 17 ƙarfe 6 na yamma ko na safe, wannan shine ba mu sani ba. A idan muka dawo ta ɓangaren shi wannan, yadda zaka tara shi, wato abin da ya kamata kamar ya ma hankali shine wannan coins per hour ɗin nan da shi kuma level ɗin nan. Yadda ake samun level shi, idan ka zo ɓangaren improve ɗin nan, akwai abun da zaka dinga siya suna ƙara ma level, like wa'annan sport, kamar ticket ne, kamar kati da zaka siye su. Like kun ga na siya wa'annan, za su taimaka ma wajen ƙarin level. Kun gan shi, akwai personal, akwai office. Sai ka dawo ɓangaren office, shi ma ka siya, ka siya like this, like this. Ka dawo ɓangaren mining, still duk akwai su. So wannan shine hanyar da level up ɗin mutum yake nisa. Idan kuka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, za ku ga level ɗina ya ƙare yanzu yanzun nan, because na ɗan sissiye su da kuma level ɗin ya kusa cika. Kamar da kuke gani yana 70%. Ina sa rai yanzu zai cika. So yanzu ba wannan ba dai, za ka iya zuwa nan dai ka ƙara level ɗinka. Wannan zai taimaka maka matuƙa sosai wurin ƙaruwar level ɗinka. Abu na biyu, kamar da suka yi magana a group, sun ce mutum ya tabbata ya yi connecting na wallet. Ina ake connecting na wallet kuma ina me ke sa coins per hour ɗin mutum na ƙaruwa? Abin da ke sa coins per hour ɗinka na ƙaruwa shine wannan siye-siyen da kake yi. Sannan idan ka zo nan ɓangaren tasks, shi ma yana taimaka maka sosai. Kowa ya zo ya yi wannan tasks, yana da matuƙar amfani. Ga nan, ga connect TON wallet, wanda ya riga ya yi to ya riga ya yi, wanda bai ba sai. Sannan abu mai muhimmanci shine wannan make a TON transaction. A idan kana da hali ka yi. Me yasa lokacin da aka yi cat mutane wasu aka ninninka musu balance ɗinsu? Saboda sun yi wannan TON transaction ɗinsu. Idan dai kana da hali, ɗan uwa ko ƴar uwa, ya kamata a ce kun yi wannan TON transaction ɗin. Na tabbata da zai taimaka muku kuma insha Allah ba za ku yi asara ba. So a daidai nake cewa assalamu alaikum. Kada ku manta da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Ina gode ma Allah da ma ku baki ɗaya game da shi wannan babban al'amari. Mun kai 2000 subscribers, alhamdulillah. Muna jin daɗin abubuwan da kuke mana da liking da sharing da comment da kuke mana. Hakan yana ƙara mana a ƙwarin gwiwa ganin cewa mun sako muku update a koda yaushe. Wannan ba ƙaramin abu bane kuma insha Allah ina alfahari da ku, ba zan taɓa mancewa da ku. Kuma insha Allah a duk wani abu ya fito na ƙaruwa na update, ba ma ɓangaren crypto ba ko ma wani ɓangare, a shirye nake da in sanar da ku. So in ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi comment, ka yi sharing, ka yi subscribing. In ma baka ji daɗi ba, duk ka yi su. Insha Allah na tabbata da zan kawo bidiyon da zaka ji daɗin shi. A daidai nake cewa wassalamu alaikum, peace, mu haɗu a next video.